Matsalar ba yanzu. Yanzu ba yarinyar nan kwana biyun nan ta yi kicin kicin ta ki ta barbara ta daina yadda da ni saboda wai sai na je na fito da wannan ustazin da yake hure mata kunne yake mata wa'azi, wai sai na je na fito da shi saboda na sa an kama shi an daure shi, ka gane ba ma ta yadda da ni. To haji fa matsalar da ake ciki.
Faza moza da ki lallami. Kai duk yadda za ka yi ka lallame ta ta bature. Idan ka lallame ta, ni ba ka da matsala da ni. In magana ce ta haya, zan iya rage ma. In a kuɗin da kake gani na shekara, ko ban maka kwalkwal ba, zan iya maka kwaskwas in ɗan rage ma wani abu. Eh, in dai za ka jawo mana hankalin ta ba da matsala.
A to harkar ta yi ce in dai haka ne. Ni sai dai gaban mun yi kuɗin shekara kuma sai mun yi rubutu kai sainin ne sainin saboda na san ka ɗan rigima ne ba ka iya zuwa ka ce ba mu yi haka da kai ba, amma muka yi rubutu na ɗauki muryar ka ne rakwadin na ɗauka ka ce ka ban min na shekara, ni zan daidaita harkar.
Abdul, Allah ka karkato min da hankalinta.
Na jin ka. Zan samu amma sai mun rubutu na san kai ɗan gardama ne.
Mu je. Eh, ka kwantar da hankalinka, ni abin da nake so da kai. Kana ji na?
Kai kenan gwara mai
Abin da yake damu alhazawa ne. Harka ce ta dubu ɗarurruka. Mutanen nan na garin nan namu yanzu wani abin da kake gani ba za a yi ma dan Allah ba. Amma an ka sirka da mata sai kaga kuɗi suna fitowa.
gaskiya ma ɗan tuwon banza ne kai gaba da harkar kuɗi ba ka da iyaye.
A
Tun ba sami dare 12 rana kai ta kira na a waya.
kai ba ka da hankali, yaro ne kai, barin
Har da gaise da ni kai yau.
durƙusawa dagajiyawa ne.
Amma rashin mutunci ya zo an yi min.
Wannan daga baya ne. Kai, barin gaya maka Abdul, baka san rayuwa ba, baka san duniya ba. Yau a ƙasan nan an wayi gari idan kai baka da kuɗi kuma kai ba ajiye ma ba kuma baka san kowa ba a ƙasan nan, wallahi duk wulakancin duniyan nan sai an afka ma. Amma in dai kana da kuɗi a ƙasan nan, ko me kake yi, alƙali ne, ɗan sanda ne, lauya ne, kai in kana da kuɗi ko gwamna sai ka ji yana a kirawo ka a zo a baka mukami.
To na fi yanzu tun da na gano harkar nan ta ƙaruwa ce gaban taron gobe ko asuban gobe ni zan san yadda zan da yarinyar nan sun ta yarda, amma ba ma iya kuɗin shekarar ba, sai an daɗa fitar da ni tun da na ga harkar mai waya ce.
Ha? Abdul, kana ji na?
Ɗantani ban ba ce ma ban ɗantani ba.
Ni yanzu idan da kake gani na nan zan iya cire wani abu a cikina yadda na yi saboda kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Wallahi ɓata ne kawai ba zan ba.
A to mu je ka ɗan ban wani abu za a yi harkar nan an gama.
Ha?
Samu ka ɗan bani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake ɓoyewa, eh.
Ka daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amintu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzun nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake min? Wannan ita ce soyayya? Wannan shi ne abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya, da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba, sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.